السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin Arba'una Nawawiyya. Za mu tashi hadisi na 22, alhadisu sani wal 20, hadisi na 22. An Abi Abdullahi, an so daga uban Abdullahi. Wane ne uban Abdullahi? Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, shine Jabir ɗan Abdullahi. Shi yana Jabiru yana da ɗan Abdullahi wanda ake mai kinaya da shi. Sannan sunan uba ne Abdullahi, saboda sunan ya samu ɗa ne sunan uba ne, kuma ya ana mai kinaya da sunan uban nashi, ana ce mai Abu Abdullahi. To shi Jabir, ƙauli mahi inganci, ya musulunta tun yana ƙarami. Ko da Annabi sallallahu alaihi sallam ya gabato Makka Madina, Jabiru yana da shekara 16, yana ƙaramiyan musulunta. Lokacin da suka je Makka wajen ibada, suka haɗu da Annabi can wajen Aƙaba, Bai'atul Aƙaba, nan yan musulunta. Jabir ibn Abdullahi yana da fadaloli daban-daban. Shi na wanda an yayi arme, Annabi ya ce mai, "Jabiru, mi ka arma, budurwa ko zawara?" Sai ce ma Annabi zawara. Annabi ya ce mai, "Hana ka arme budurwa wadda wani bai taɓa wargi da ita ba, ya zan kai a farkon wanda za ka fara wargi da ita, ta yi ma wargi, ta sanya ka dariya, ka sanya ta dariya?" Ce to Annabi, sai mahaifina ya rasu, ni ɗaya an namiji, ya bar min ƙanne mata guda tara, ni ɗaya an namiji jikinsu. To ni ga in ni arma budurwa ba ta iya kula da su, ba su iya mata biyayya da ɗa'a. Annabi ya ce, "Allah shi albarka ga wanga tunani naka, Allah shi ma kuma albarka ga armin ga naka." To kaga wanga ya nuna cewa ana armin zawara saboda wata maslaha. Kana da mata ki ya tara su ta bar yara, to sai ka armi zawara, ya haka armi budurwa wadda ba ta iya kula, ba ta sayar da aka kula da yara ba. Wannan yana cikin falarorin Jabir. Sannan kuma wata rana Annabi ya sai raƙumi garai. Annabi an dawo da wani yaƙi, sai raƙumin Jabiru ya ƙi gudu. Sai Annabi har yana nuhin ya jiɗa bisa ga raƙumin, sai Annabi ya riske, sai Annabi ya buge bayan raƙumin. Raƙumin ya yi ta yadda bai taɓa ta irin ta ba, ko sadda yana sama yan raƙumi. Sai Annabi ya ce, "Jabiru, sai sammin raƙumin gana ka ce." Annabi ban sai shi. Ya ce, "Sai sammin shi ko ne?" Ya ce, "To na sai san ma shi." Annabi ya ce, "To amma ba zan baka shi ba sai na zo gida." An ka zo gida, Jabiru ya zo kawo ma Annabi raƙumi, Annabi ya biya shi kuɗi. Jabiru yana komawa gida, Annabi ya aika mai raƙumi, ya ce da raƙumi da kuɗi duk sun zanna ka ɗauki. To akwai dai abubuwa na falaloli daban-daban. Jabir mutum na mai tsoron Allah, sannan mutum na wanda ya lizimci Annabi sahira na mareci koyaushe, saboda yana cikin samartaka ta yaranci ne. Dan shi yana cikin waɗanda adda hadisai zai yawa, dan an rawaito hadisi wanda ya amso ga Annabi, wanda an karwaito gare cewa Annabi ya ce kaza, an rawaito hadisi 570,000 da wajen 70 wanda ya jiwo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya rasu yana da shekara 94. Ya rasu hijira na da shekara 70 wato da shidda. To kaɗan dai daga cikin tarihi ne na don mun ce za mu karamta. To radiyallahu anhuma, Allah shi yarda da shi Jabiru ɗin da uba ne Abdullahi. Ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulallahi, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wato gaba ga shi Jabir. Jabir yana zamne, sai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi sallama.
Shi mutumin nan an ce Nu'manu ibn Qawqalin na, Nu'manu ibn Qawqalin shi na zo wajen Annabi, sahabi na, ya halarci yaƙin Badar. To ya zo wajen Annabi, ya ce ma Annabi, ara'aita, Annabi ka bani labari, ina tambaya Annabi, iza sallaitul makatubat, in ni yi sallolina na farilla, ni tsaye da sallolina na farilla guda biyar, azzuhur, la'asar, magariba, isha'i, subahin, kowace na tsaishe ta zakyawu cikin jam'i, ban bari ta kubce min ba. Wa sumtu Ramadana, watan Ramadanu ya zo ni ya azumi nai. Wa ahlaltu halala, duk abin da a halal ni aikata shi, ni tsaya ga duk abin da Allah ya halitta min, ban wuce ga haram ba. Wa haramtu harama, ni haramta haram, ni nisanci haram. Wa lam azid ala za shay'an, ban ƙara komi na nahila ba ga haka. Sallah ban yi sai ta farilla, azumi ban yi sai na farilla. Halal, na tsaya ga abin da a halal, na nisanci haramun. She in ni yaka adkhulul jannata, ina shiga aljanna? Ƙala, Annabi ce mai na'am, in ka tsare bisa ga haka zaka shiga aljanna. To wannan hadisin kaga ya ce sallah da azumi, bai kawo zakka ba, bai kawo hajji ba. To wasu malumma suka ce wannan lokacin da yawa Annabi wannan tambayar ba a fardanta aikin hajji ba, ba a fardanta zakka ba. Wasu suka ce a'a, ko da ya tambaya Annabi ita zakka lalle an fardanta ta. To amma kuma talakka na, talakka na bai da abin zakka. Don shi na bai ko ambatan ma Annabi zakka ba. Don talakka na shi ya san bai da abin zakka. Shi ko hajji ba a farnanta shi ba. Wannan irin wannan hadisin ya tabbata. Wata rana akwai wani da ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutumin ƙauye ne. Tun can yaka sauti, amma ba a jin sauti ne sai da ya kusanto ga Annabi. Ya ce, Annabi, faɗa min abin da Allah ya farlanta ga kaina. Annabi ya ce mai, salloli guda biyar a cikin ininka da darenka. Ya ce, Annabi, akwai wata sallah da Allah ya wajabta min wadda ba ɗaya cikin biyar ɗin gaba? Annabi ce, babu ta sai in kayi nahila. Ya ce, to sai mi Annabi? Annabi ce, da azumin watan Ramadanu. Ya ce, akwai wani azumi da Allah ya farlanta ga kaina wanda ba Ramadanu ba? Annabi ce, babu shi sai in kayi nahila. Ya ce, da zakka. Ya ce, akwai wani abu da Allah ya farlanta min ga dukiyata wanda ba zakka ba? Annabi ce, babu shi sai in kayi sadaka ta nahila. Ya ce, da hajjin ɗakin Allah. Ya ce, akwai wani abu na ibada ta hajji wadda Allah ya farlanta wadda ba hajji ba? Ce, babu ta sai in kaya taɗawu'i. Ya ce, wallahi Annabi, na yi ma alƙawarin ba zan rage ga haka ba kuma ba zan ƙara ba. Sallah, shafa'i da wuturi ban yi, raka'atul fajar ban yi, qabla zuhur ban yi, ba'da zuhur ban yi, nafila kowace iri ban yi. Amma dai zan tsare farilla ita da kyawu. Azumi in ni Ramadana, to ban koma azumi. Daga Ramadana sai Ramadana. Azumin Arfa, Ashura, Attanin, Alhamis, azumi uku cikin wata, duk ban yi Annabi. Zakka, zan tsare zakka zakkawu, amma kowa ban ba naira ta. Sadaka kowa ban ba, amma dai zan tsare zakka. Ya juya. Annabi ya ce, wa ka so ya ga ɗan aljanna? Sun ka ce, ya ce ga ya can. Da Annabi an haɗa mai cewa zai tsare haka. Ga wata riwaya Annabi bayan ya juya, Annabi ce, wallahi in ya tsare haka ɗan aljanna na. To kaga wannan ya nuna cewa lalle tsayawa ga farilla to yana sa mutum ya tsira, ko bai ƙara da nahila ba, ko bai ƙara da nahila ba zai tsira. To sai dai waɗannan hadisan duk guda biyu ba su nuna cewa tsayawa ga farilla ɗin ɗai yahi. A'a, ƙarawa da nahila shi ya tsayawa ga waɗanga. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko dai Annabi bai tsaya gare su ba.
Annabi ya yi azumin nahila, ya yi sallah ta nahila, ya yi sadaka ta nahila. Saboda haka rashin tsayawa ga farilla ɗai, ko da ka tsaishe ta zakyawu, to ƙarawa da nahila ya yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wani hadisi ya ce yana yiwa farillar taka kuma ya zanta na ƙasa, kai baka sani ba. Dan shi ma Annabi ya ce farkon abin da za awa bawa hisabi ran alƙiyama sallah ce. In ta cika ya tsira, to in bata cika ba, to idan Allah ya nuhi rahama da jin kai garai, sai ya ce ma mala'iku ku diba bawa na yana da salloli na nahila, sai a ce awo. Sai Allah ce ku ɗauko nahilan na a cika mai abin da ya ɓaci na farilla. Haka ‘yan azumi ne na da ƙasa, sai Allah ce a diba a gani yana da azumin nahila, sai a ce awo. Allah ce a cika mai da shi. Haka in zakka ta tana ƙasa, sai a ce yana da sadakan nahila, sai a ce awo, sai a cika mai da ita. To kaga ana cewa mutum da ɗan tara na bai kai ɗan goma ba ko? Haka ba haushe ka cewa. To yana yiwa kayi sallah ki ya kamance ma baka da alwala. Yana yiwa sallan nan kayi ta kana tuntuni, kana karye karye, ta na ƙasa, kai baka sani ba, amma wajen Allah ta na ƙasa. To in ba ƙara da nahiri ba, ya za ka samu wannan garaɓasa ta Allah ya tunwaye ma da su? To saboda haka waɗannan hadisan ba suna nuna cewa tsayawa ga farilla ɗaya ba yahi. A'a, mutum ya yi farilla ya ƙara da nahila yahi ya tsaya ɗaya bisa ga farilla. To kuma sai malumma suka taho suka yi wani bahasi a cikin wanga hadisi. To ga ya Annabi ya ce ma Annabi zan shiga aljanna, Annabi ya ce awo za ka shiga aljanna. To wanga hadisi kenan yana nuna miya kai mutum aljanna, aikin ƙwarai shi ya kai mutum kenan aljanna. To ga ya hadisi ya tabbata ai Annabi ya ce ɗayan ku duk aiki ne bai kai shi aljanna. Sabbai suka ce manzo Allah kai ce hanni sai an Allah ya kuma ta san daga rahama ce. To saboda haka suka ce aiki ba shi ya kai mutum aljanna ba, sababi na ga shiga aljanna. Yanzu shan magani shi ka baka lahiya, sababi na, amma gani samun lahiya. Kana iya kai ta shan magani, kai ta shan magani, ka ki samun lahiya. Amma kuma shi ko sababi na ga samun lahiya. Dan yanzu ko isko gaba ka da an ga ce kayi allura, a'a, ka sha magani, a'a, sai ce kai kuwa ne to na ka warkewa, ba a yi allura ba a sha magani ba. Eh, sai aga kuma ka daɗe da rashin lahiya ka ƙi warkewa dan baka bi sababinta ba. To saboda haka aiki lalle ba shi ya kai mutum aljanna ba, amma sababi na zuwa ga shiga aljanna. Allah ya alƙawarin duk wanda ya mutu yana kyakkyawan ayyuka, to Allah zai mai sakamako da rahama da gafara, sai a bashi aljanna, amma wai ba don aikin ba. To abin da an ma'anat da ya ce ni halatta halat, duk abin da a halat ka aje shi matsayin halat ne, abin da a haram ka aje shi matsayin haram. Annabi ya ce abin da a halat shi abin da Allah ya halitta har alƙiyama, har da yana nan har da ya tashi. Haramun shi abin da Allah ya haramta bisa ga Alƙur'ani ne ko harshen manzo ne, har alƙiyama yana nan haramun ɗine bai tashi. Wajibi na mutum ya aikatar da halal ga dukkanin al'amura ne, ya nisanci haramun ga dukkanin al'amura ne. Al'amura na mu'amala ta ta dukiya, na mu'amala ta ta magana, na mu'amala ta ta ci ko ta sha, to duk wajibi na mutum ya aikatar da halal ya nisanci haramun. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa ma'ana haramtu ga harama ne haramta haram, ishtanabtu nin nisanci haramun baki ɗaya. Wa ma'ana haramtu ga halala fa'altu ni aikata haram mota ina mai kuduncin hillahu halacci ne. Sallallahu wasallama ala sayyidina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.